Da ni roƙa roƙo dai sai an sa mashi. Yace da ni yake cewa in mashi, da sai in mashi. Ƙwarai da gaske. Amma kai yana ta fama yana ta ce ka san abin da yasa ba ce kai ma dan ba kai kai shi shi yasa. Ba ka kai shi da ka tausaya mashi. Ƙwarai da gaske. Saboda haka shi Allah duk kafircin mai kafirci da ya tuba wurin Allah sai Allah ya sha mashi. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Ina jin karatun mu wannan yake ko sati ɗaya ne an yi bayanin cewa Allah da sahabbai suka yi wannan, manzo Allah ya tattauna da sahabbansa suka ce kowa ce ga abin da yake so, kowa ce ga abin da yake so. To ciki da Allah ya abin ya yi mai daɗi, shi ma sai ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce shi ma yana son wasu abubuwa. To ciki ya ce yana son mai sako ya zo ya sako ya dawo shi ya tuba. Kaga haka ake, shi mai sako Allah na son ya ga mutum ya dawo shi ya tuba, da ya dawo sai Allah ya anshe shi. To Allah ya shewa baki da albarka ne. Ina wata ace kaja.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس.
Wa'anda suka alladina waɗannan tamannan makana wanda suke burin ina ma su ne ƙaruna bil amsa a jiya, ai an qaribin min qaribin nan kusa ya kulu suka zama suna cewa waika jiya Allah ya gaya mana in ƙaruna ya gitta sai su ce qala alladhina yuriduna hayata dunya ya laita lana misla ma utiya qaruna innahu lazu hazzin azim. Mutane in sun ga irin abin da Allah ya ba ƙaruna sai ce kai ina ma mu Allah ya ba wannan abu, kai ƙaruna yana da rabo mai yawa, yana da rabo mai yawa wurin Allah. To su kuma wanda suke masu hankali su ce a'a, ladan lahira ita ta daga wannan. To wanda suka burin nan suna cewa jiya da ma su ne ƙaruna, wa asbaha sai suka zama taman alladina tamannaw makanahu wanda suke burin darajar ƙaruna bil amsi a jiya, wa asbaha sai suka zama yaquluna suna cewa waika kai canka kai cu Allah annallah Ubangiji Allah ya da rizqa yana shinhiɗa arziki ne liman ya sha'u ga wanda ya so min ibadihi ga bayinsa, wa ya qadiru yana kuntata shi ga wanda ya so. Shi arziki na Allah ne, wani ya bashi da yawa, wani ya bashi ɗan kaɗan, wani kuma ya bashi tsakatsaki. To saboda haka shi dai malamai na cewa shinhiɗa arziki, Allah ya baka arziki ba shi ne dalilin cewa Allah na son ka ba, kuma kuntata arziki ba shi ne dalilin cewa Allah bai son ka ba. A'a, Allah ya fi da rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru. Wannan so ne na Allah, wanda ya ga dama ya yalwata mashi, wanda ya ga dama ya kuntata masa. In mun zo ko cikin suratul Zumar ne ko suratul Gabir inda Allah ke faɗin haka, a shi mai wannan tafsiri ya kawo wani hadisi na Anas, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah yana duba bayansa, in ya diba bawansa sai ya ga wannan bawan ba abin da ya dace da shi sai a yalwata mashi. Da Allah ya kuntata mai arziki da sai ya ƙi Allah ya zama dalilin kafirci gare shi ko ya zama dalilin rashin bin Allah gare shi. Wani kuma sai a duba a ga da a ba shi dukiye to da shi kuma sannan zai butulce ya rude, ga shi wannan an bashi, amma yanzu wannan saboda Allah kuɗin me suka zama mai ai sun zama mai dalilin halaka. Kaga da a bashi su hagon ka a bashi tunda sun zama mai halaka. Sai Allah ya kuntata mashi sai ya bashi cikin talaucinsa. Manzo Allah da ya faɗi haka sai ana zai ce Allahumma inni min ibadika almu'minina alladhina la yashkamu illa al-ghina fala tuqirni bi rahmatika. Yace Allah ni dai in an duba aka gani ina daga bayinka wanda ba abin da ya dace da su sai gida sai wadata. To kada a talauta ni da rahmaka. Shi dai ya zama kan shi. To saboda haka wai ka anna Allah ya sudurka liman yasha min ibadi wai ka ya ce laula amanna Allahu alaina. Wa'anda ke wata da masu ne karu da suka ce bai da Allah ya mana baiwa la kusifa bina, ai da mu aka hada aka kisfe. Inda ai Annabi Musa dan tausaya mace na karuna ya ta na wanda ke na karuna ya zanna nan, wanda ke na kuma waje na ya taso ya dawo waje na. To da suka taso suka dawo wajen su, an ce sai mutum biyu na karuna suka tsaya can su da su aka kisfe. To su ne ke cewa Allah ya baiwa gare mu, laula an manna Allahu alaina, bai da Allah ya mana baiwa la kusifa bina, da mu aka ƙasar ta kisfe. Waika kai canka annahu al'amarin la yuflihul kafiruna, kafirai ba su samun rabo bi ni'matin lahi daga ni'imar Allah ka karuna kamar karuna. Gashi an bashi abin da inda ya riƙe zai samu duniya shi ta yi kyau, lahira shi ta yi kyau, amma sai ya nuna izgili da wadata da Allah ya bashi, ya riƙa cin mutuncin bayan Allah da damar da Allah ya bashi. Sannan Allah ya baka dama ka yi amfani ta hanya mai kyau, in kai hanya da ta hanya mai kyau to sai Allah ya taimake ka, sai ka samu rahama ƙwarai. Ita dukiya wata abu ce wadda take ta rahama ƙwarai.
In Allah ga ranar mun karanta shi hadisi na ƙarshe, ni'mal malu salih lirrajul salih, ma da dukiya mai kyau hannun mutum mai kyau. In hannun mutum mai kyau ne sai ya dinga sarrafa ta wurare hanya masu kyau, ya samu duniya ya samu lahira. Ga duniya ya zanna cikin jin daɗi, kuma lahira ya koma ya samu ni'ima ta Allah saboda ya sarrafa dukiyar shi inda Allah ya ce. Amma matuƙar mutum ya riƙa sarrafa dukiyarsa ta hanya mara kyau, to gaskiya zai samu matsala irin wannan ta Karuna ta same shi, ko da ba ta same shi ba, to zai je lahira da azaba Allah. Wai ka annahu la yakunu kafiruna li ni'matillahi ka Karuna, kamar Karuna. Tilka darul akhirah.
نعم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Tilka darul lahira, wancananka gidan lahira shine aljanna, naj'aluha, muna sanya ta lilladina, ga waɗannan la yuriduna uluwan fil ardi, ga waɗanda ba su nihin ɗaukaka, ɗaukaka ta girman kai. Duk ɗan adam yana son ya samu ɗaukaka, amma abin da ba a so ɗaukaka ta girman kai, bil bagai, har suna zaluntar mutane. Ana hata kai akwai zalunci, wala fasada, wala banna, bi amalil ma'asi, suna aikata aikin sabo. Wal aqibatu, kyakkyawan ƙarshe, al ma'mulatu, wadda take abin yabo ta tabbata, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Lil muttaqina, ga masu tsoron iqabal lahi, azaba Allah, bi amal ta'ati, suna aikata aikin da'a. To su ne waɗanda in Allah ya ba su ni'ima suke ba su ne ba su neman ba su yin ɗaukaka, ɗaukaka ta rena mutane da wannan ɗaukaka da wannan abin da Allah ya ba su. Sai ba tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada.
نعم.
Munasabatu hadhihi al-aya, abin da ya kama da wannan aya, abin da ke gabaninta, wannan abu ne wanda yake mafi bayyane.
لما قبلها ظاهرة. فإن فرعون وقارون
Domin shi Fir'auna da Karuna sun yi girman kai, suka yi tsaurin kai,
تكبر وتجبر واختار العلو.
suka nemi, suka zaɓi ɗaukaka ta girman kai, amma
فآل أمرهما للخسران.
sai al'amarinsu ya koma ya kai hasara, ya koma halaka, ya koma halaka ne duka baki ɗaya, da wabal, musiba, dimar, halaka.
والوبال. والدمار. وموسى وهارون
Shi ko Annabi Musa da Haruna
اختار التواضع.
suka su sun nemi ƙasƙastar da kai.
فآل أمرهما للعز الدائم.
Sai al'amarinsu ya kai ya zuwa girma wanda yake dawwamamme,
الذي لا يزول.
wanda baya gushewa. Kuma yanzu aka faɗi Fir'auna, da an ce Fir'auna sai ka da an tashi sai a ce mai girman kai, ko irin da an ga mai mulki yana mulki wanda bai dace ba sai a ce ai wannan mulkin fir'aunanci ne. To kaga ba yabo ne wannan, ƙwarai da gaske.
مم. مم.
Amma zancen Annabi Musa, da an ambaci Annabi Musa sai ka ji an ce ai annabin Allah ne alaihi salatu wassalam, Harun alaihi salatu wassalam.
مم. مم.
Kullum magana su ake sa sunayen su ake nema albarka su ake. Shi ko kullum wannan in dai ka ji an ambace shi ba wani kirki ba ne.
نعم. مم.
Sai dai mutum yi wani mara kyau a ce irin na Fir'auna ne.
مم.
To su Annabi Musa sun zaɓi kaskasar da kai, suka samu ɗaukaka wadda ba ɗaukaka da ta kai ya kamata. Shi kuma Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, nan gaba za ka ji inna Fir'auna wa Hamana wa Ƙaruna wa junudahuma kanu khadi'ina.
مم. مم.
Kaga wannan duk wannan aya sunan manyan kafirai ne na duniya.
مم.
Malamai ko na cewa in ko ka ɗauke ta ka yadda ka koma kahiri kai kuma.
مم.
Ka gane ko? Sunan duk kahirai ne Allah ya zana, amma tun da magana ta hito daga wajen Allah ne, to kuma in ka wulaƙanta wannan magana kuma ka koma kahiri kai ma din.
مم.
Inna Fir'auna wa Hamana ko wa Qaruna ko wa junudahuma kanu khadi'ina.
مم. الله.
To aya ce ta tattara manyan kafirai, amma kuma magana ta Allah ce subhanahu wataala, kamar tabbata ya dace.
الله. مم.
Muje.
الذي لا يزول.
Wanda suka samu girman da bai gushewa, wanda bai juya.
ولا يحول.
Saboda haka in mutum na son girma wanda bai ba kaskasci cikin shi, ya yi tawaru wurin Allah, ya yi tawaru wurin mutane. In mutum kuma yana so ya samu kaskasci da wulakanci, to ya girman kai, ya wulaƙanta umarnin Allah, ya wulaƙanta na Allah, sai Allah ya kaskasta shi. La yariduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga masu tsoron Allah. Lil muttaqina, ga masu tsoron iqabal lahi, azaba Allah, bi amal da'ati, suna aiki na da'a. Man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Man ja'a, dukkan wanda ya zo bil hasanati da hasana kyakkyawa, falahu khairun minha, to Allah zai bashi abin da ya hita sawaba ladan lada bisa babiha saboda aikata ta, wa huwa ashara amsalha, shine a bashi 10 kamar ta. Yayi hasana ɗaya an bashi hasana 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ko ya zo da mummuna shine aiki mummuna, fala yujza, ba a saka ma alladina amilu sayyi'ati, wanda suka aikata aika mummuna, illa jaza'a ma kanu ya'maluna, sai sakamakon abin da suka suna aikatawa. Dama an ce in ka aikata hasana ɗaya za a baka hasana 10, in ka aikata zunubi ɗaya za a baka zunubi ɗaya. Saboda haka kaga wannan ludufi ne na Ubangiji Allah na san alqur'ani. Saboda haka fala yujza allazina amilu sayyi'ati, ba a saka ma sakamakon waɗanda suka aikata mummuna illa jaza'a, sai sakamakon ma kanu ya'maluna, abin da suka suna aikatawa, ai mislahu kwatancin sa, mummuna ɗaya a ba da mummuna ɗaya, hasana ɗaya a ba da hasana ɗaya. Kuma nan gaba zai gaya ma a cikin tafsiri cewa da aka ce wanda ya aikata hasana ɗaya to za a bashi hasana 10. To in aka je lahira ana bin ka bashi, mutum ya bugi wancan, ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya ci kuɗin wancan, duk bai biya ba. Dama manzon Allah sallallahu alaihi yana gaya mana cewa ko kun san wanda aka yi mawasoso? Sabai suka ce ai wanda aka yi mawasoso al-muflisu fina man la dinara lahu wala dirhama. Yace a'a, ba shi ba ne, mutum ne zai je ranar kiyama ya bugi wancan, ya zalunci wancan, ya yi ma wancan gazafi, ya ci haƙƙin wancan, to sai a ɗibi hasana shi dan lahira ba kuɗi, bari a ce a biya bashi, ko ana bai mutum bashi lahira, kuɗin lahira su ne hasanonin mutum da ya je da su lada. To sai a ɗiba a ba wancan, a ɗiba a ba wancan, a ɗiba a ba wancan. In hasanonin suka ƙare ba lada ta ƙare an biya bashi da ita, to shi kuma wancan yana da zunubi, shi ma ba a biya shi ba, to sai a ɗebo zunubin wancan sai a sa mashi. To shi da an yi zunubin sa sai lada shi da ɗan ɗago, saboda dama da lada ne da zunubi, ba wanda in ba annabi ba ne mutum bai zuwa ce bai da zunubi, za a samu zunubi sai a ɗebo zunubin sa sai a ƙara mashi. To abin da ake so a lura nan, kamar yadda shi mai tafsiri zai bayani nan gaba, ya ce kuma saboda laifin Allah da rahama Allah, ai da ka aikata hasana sai aka baka hasana 10 ko? To in aka tashi za a biya bashi, to da hasanar taka wadda ka aikata da ita za a biya bashi, amma wannan sauran guda tara da aka baka su suna nan naka.
الله.
An gane ko? Wannan ba taka bace, ta Allah ce. Allah ne baka. Ka gane ko? To wai cikin wa'ancan ɗaya ɗayan wanda ka aikata wanda za a ba da, to ita za a ɗauka a ba da, ba wai cikin ta goma cikin wannan taran da aka baka na falala ba cikin za a baka ba. Gashi nan yake cewa man ja'a bil hasanati falahu wa man wa huwa ashara amsalha, shine 10 kamar ta. Za mu tsaye ta wancan mu dawo nan wurin.
نعم.
Hada
هذا أقل المضاعفة.
to da Allah ke ba da 10, to wannan shine ƙarancin mura'afa, shine ƙarancin linkawa.
وتضاعف ل70.
Wannan shine matakin farko. Yanzu kama ka ɗauki mutum mai aiki, to matakin za ka ji matakin farko na albashi kaza ne. To matakin da Allah ke ba da, in Allah tashi ba da lada, to shi Allah daga 10 yake tashi ba da.
نعم.
Duk matakin ka, komin aikin ka, koyo ka musulunta, in kai aiki ɗaya to za a baka lada 10. Shine matakin farko wanda Allah ke ba da da shi.
وتضاعف ل70.
Wani in yayi ana bashi 170, wani kuma yana matakin yan 70 70. Masallaci ɗaya za ku yi sallah, wannan a bashi lada 10, wannan a bashi lada 70.
ول700.
Wani ma sai a bashi lada 700.
والله يضاعف لمن يشاء.
Wani ma Allah ya lillinka mai gwargwadon yadda ya so, wani ma kuma a turo mai kawai. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wani kawai a turo mai ba lissafi.
نعم. الله. والحسنة التي فعلها بنفسه.
Hasana wadda mutum ya aika.
وهذا في الحسنة التي فعلها بنفسه.
Wannan shine hasana wadda mutum ya aikata da kansa.
أو فعلت من أجله.
Ko aka aikata saboda shi.
كالقراءة.
Kamar karatu. Da zikiri.
والذكر. إذا فعل وأهدى ثوابها إذا فعل.
Idza fu'ila, in an aikata gare shi.
وأهدي ثوابه للميت.
Aka ba da lada shi ga mayyiti, masalan ga misali. Dan addu'a tana amfani ga mamaci, ba mamaci in ya mutu ba an rufe littafin shi. Ga shi nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan cikin hadisi cewa in mutum ya mutu komai ya tsaya nashi, sai dai da ya fara ko abin da ya fara sai ya ce sai dai in ya bar ɗa na kirki wanda zai mai addu'a. Ashe kaga ɗa na kirki in ka bashi duk sanda ya ma addu'a to kana samun lada.
Ya ce ko kuma wata sadaka da ya yi wadda ke gudana, ya yi sadaka amma sadaka tana gudana, kuma yanzu ya gina rijiya ko ya gina masallaci ko ya koyar da ilimi na addini, ana karatu ana amfani da wannan karatu. Ko da ɗanka ka kai makaranta, ko da mun yi bayanin cewa in ka kai ɗanka makaranta ya koyi addini, ya koyi ilimin addini, ya karanta Qur'ani, sai Allah ya baka lada. Saboda haka in mutum aka yi ba da lada gare shi, wannan lada to ita ba a taɓa.
وأما الحسنة التي تؤخذ في نظير الظلامة.
Amma hasana wadda ake riko cikin wajen ma'abuta zalunce zalunce, ya zalunci wannan, ya ci haƙƙin wannan, ya ci kuɗin wannan, wadda za a ɗauka a biya bashi da ita.
فلا تضاعف.
Ita ba a linka, ita ba a linka. A hasana kawai za a ɗauka, hasana ɗaya za a ɗauka, ba a cewa a ɗauki 10. Ai nan in Allah ya tashi badawa 10, in aka ce hasana wurin Allah 10 yake badawa. To in an je ma aka ce za a amfani da hasanoni, to ba hasana 10 za a ɗauka ba, a'a, hasana ɗaya za a ɗauka.
بل تؤخذ الحسنة للمظلوم.
Bari wannan. A ana ɗaukar dai hasana ɗaya ga wanda aka zalunta.
وأما المضاعفة.
Amma wadda aka lillinka.
فتكتب للظالم.
Wanda ya zalunci shi za a ba mu abin shi, tunda ba tashi bace, baiwa ce Allah ya kyauta ce ya mashi.
لأنها مهر فضل من الله تعالى.
Domin ita tsantsan falala ce daga Allah madaukakin sarki.
ليس للعبد فيه فعل.
Bawa bai da aiki a ciki. Shi yasa ma suke ganin hadisin salatin manzon Allah ya samu irin wannan falala. Akwai malamai da suka zo wajen inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To kai salati ai ba kai ke ba, Allah ke ko cewa kake Allahumma salli ala Muhammadin ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah kai ma annabi salati. To ba aikin ka ba ne salati, aikin Allah ne, roƙon Allah kai yayi. Shi yasa wasu ke ganin ko da mutum ya je lahira, to akwai wasu fahimtar da suke ganin cewa wannan salatin, in dai salatin annabi ka je da shi, to ko da ana bin ka bashi, shi ba za a taɓa shi ba, shi ba cikin kayan da za a taɓa. A gama duk rigimar da ake, a biya masu bashin, a biya, a ɗauko dai wani abu a biya, amma dai shi salatin annabi yana nan naka ne, tunda ba kai kai ba, Allah ya maka. Kaga wannan ma hasana Allah ne ya baka, ba taka bace. Ai ɗaya ɗaya ce taka, to ɗaya taka da ita za a biya bashi, amma wannan ta farala Allah ce, tana nan taka.
والمضاعفة.
Wanda ake lillinka, wal mudha'afatu, shi da kaji an ce ana linka aiki, wani a bashi 10, wani a bashi 70, wani a bashi 700, wani a bashi 7,000. Duk wannan nasin Qur'ani ya zo, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifuhu lahu ar'afan kaseera.
نعم.
Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. To kaga nan 700 ke. To aya sai ta ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u.
نعم.
To kaga wannan murafa kenan ko? Wannan 700, wannan 70, wannan 10. Kuma sai aka ce innama in Allah na son ya kai ka wannan babin, to sai aka kai ka wajen jarabawa. Aka jaraba ka ci, aka a ɗoro bala'i, mutum ya haƙura, to sai a kai shi ya ci jaraba. To da ya ci jaraba, to sai a riƙa bashi lada shi ba lissafi, iyaka sai a riƙa turo mishi kawai. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab.
نعم.
Muje a wal mudha'afatu, ita wannan ita wannan rinlinkawa, a linka mutum aiki ɗaya a bashi wannan 10, wannan 70, wannan 700, wannan 7,000, wannan a linka mai ba lissafi, to abin keɓanta ce da wannan al'umma annabi kawai.
والمضاعفة مخصوصة بهذه الأمة.
Sauran al'ummomi da suka wuce na baya dan sun yi aiki, in kai aiki ɗaya lada ɗaya za a baka, amma al'umma manzon Allah su hususiyya ce ta sa a lillinka masa aikin su.
نعم.
Mun gode ƙwarai. Wa amma a gayar ma ta kace ummati.
وأما غيرهم. نعم، أما غيرهم.
To naka gairuhum ne?
أي غيرهم.
To lahiya lau ya hito. Wa amma gairuhum, amma waninsu, fala mu ba babu linlinkawa gare su.
فلا مضاعفة له.
Su al'ummomi wanda suka wuce ba a linka musu lada su, mu kaɗai ke linka ma saboda mai gidan mu albarkashi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gode ƙwarai. Wanda za man amila sayyi'atan fala man amila salihan man ke cewa can farkon ayi, man ja'a bil hasanati fala yujzi illa mislaha, man ja'a bis sayyi'ati fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Innal ladhi farada.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Innal ladhi farada alayka alqur'ana, haƙiƙa wanda ya saukar da Qur'ani gare ka, Anzalahu shine farada, anzalahu ya saukar da shi alaika gare ka, shine Allah laradika, wallahi zai maido ka ila ma'adin, ya zuwa makomakka, ila Makka ta zuwa Makka. Wa qad ishtaka, hakika manzo Allah ya bege ta. Wasu na cewa zai maida ka aljanna, wasu na cewa zai maida ka lahira, wasu na cewa zai maida ka, wannan fasarori da yawa malamai sun sa baki ci ƙwarai. To amma dai shi Suyudi sai ya ɗauki wannan na Makka ne, shi ma Abdullahi na Abbas ya ɗauki wannan, shi wannan fassara. Eh, wa qad ishtaka, manzon Allah ya bege ta, ya yi begen Makka lokacin da aka umarci manzon Allah da hijira. To da ya hijira duk hanyar daji suke bi, ana bin hanya, ana yanki, ana yankan daji, sai suka samu wani, sai da aka ga an bace ma abokan gaba. To sannan sai aka hau hanya, da ya zo ya ga hanyar Makka, ya ga Juhufa, ya ga inda ya sani, to sai manzo Allah sallama ya yi begen Makka. Ya Allahu akbar, yanzu shi kenan ni da Makka garin da aka haife mu, na shekara wajen 40 da wani abu cikin ta, 50 ma, ina da shekara 50 da wani abu cikin ta, har da uku, kuma yanzu ga ta nan na bar ta, yanzu zan ta wani inda ban sani ba. Duk shekara riƙa jin kamar yana shauƙin koma gida. Wannan bisa wannan hanya da yake shi manzo Allah da yayi magana sai Allah ya ce me kake buƙata? Aisha tana cewa ara anna Allah yasaru fi hawaka, ina ganin ya Rasulullahi da ka ce ma Allah abu, to ko zuciya shi ke son abu, to shikenan sai Allah ya bashi. To nan ma wannan zuciya shi na ganin shi tana tunanin Makka zai barta, sai Allah ya ce eh haƙuri, zan maido ka, sai ka dawo gidanku, sai ka dawo garinku.
الله. نعم.
Ni ɗin nan da na sauka ma alqur'ani, to zan maido ka makomarka shine garinku. Inna allazi farada alayka alqur'ana, wannan da ya sauka ma alqur'ani, laradika, wallahi zai maido ka ila ma'adi, zuwa makomarka shine inda ka saba, ila Makka ta zuwa Makka. Wa kadishtaka, hakika manzon Allah ya yi begen Makka. Warrabiya shi Ubangiji na a alamu shine mafi sani bi manja abil huda, da wanda ya zo da shari'a, wa man huwa fi dalalin mubin, da wanda ke cikin bata mabayyani. Nazala, wannan aya ta sauka jawaba, saboda jawabi li qawlil kuffari Makkata, ga faɗar kafiran Makka lahu gare innaka fi dalalin, hakika kai kana cikin bata. Ai wa huwa alja'i bil huda, shi kuma manzon Allah shine ya zo da shari'a, su ke cikin bata. Shine Allah ya ce a'a, ba kai ke cikin bata ba, su ke cikin bata, dan kai ka zo da shari'a. Dan manzon Allah shi ya zo da shari'a, wa hum fi dalal, su ke cikin bata. Wa alamu da ya ce bi ma'ana alim, ba mafi shi Allah dama ilimin shi duk ɗaya ne, ba a cewa ya hi sani. A shi Allah shi ne masani da wanda ya zo da shari'a, kuma da shi ne wanda ke bisa, wanda yake mafi sanin wanda yake bisa bata mabayyani. Da yake cewa wannan aya ta sauka lokacin da manzon Allah ya yi bege zuwa Makka, da waƙa ishtaka, ya yi begenta. Takaddama ya gabata can farkon sura.
أن سبب نزول هذه الآية.
Dalilin saukar wannan aya, innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad.
أنه صلى الله عليه وسلم.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
لما أذن له في الهجرة.
Yayin da aka mai izini a cikin hijira.
إلى المدينة.
Zuwa Madina. Dama sabansa mafi yawa sun yi hijira. Wasu sun tafi Habasha, wasu kuma sun zo sun tafi Madina. Dan manzon Allah sallama da Maka ta kake an sa aikan da aka mai ta Da'ifa ba su ansa ba. To lokacin aikin haji sai ya riƙa tattaunawa da baki. To mutan Madina da Ausu da Hazar sun zo Madina, sun zo Makka wurin aikin haji. Manzo Allah wajen Akaba, wajen inda ake jifa, ya dan tattauna da su. Bayan ya tattauna da su suka anshi addinin musulunci, har suka bi manzon Allah sallallahu alaihi ya ba su wani daga cikin sahabbai wanda zai riƙa koya masa addini. Ya tura babban jaka da shi shine Mus'ab dan Umairu, ya tafi Makka, ya tafi Madina, yana koyar da mutane addinin musulunci. Addini ya game Madina duka baki ɗaya. To sai a manzon Allah sallallahu wannan ya tafi yau, wannan ya tafi gobe, wasu annabi ya ta tura su, da mutum ya samu dama sai a tura shi Madina, ya tafi mutan Madina su anshe su baki ɗaya. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ƙasashe na ci su da takobi, ita ko Madina an ci ta da Qur'ani ne, Qur'ani ba a yaƙe ta ba, addini kawai je. To sai manzon Allah shi ma Allah ya mai izini. Duk sanda Abubakar ya nemi ya hijira, to sai shi ma Abubakar yana so ya hijira. In ya ce zai hijira sai manzo Allah ya ce a'a bari, ni ma ina kamar in an man izini sai mu tai tare da kai. To shi kuma Abubakar da ya jin haka sai ya samu tagoyi guda biyu ya ɗaure, yana jiran a yi masu izini su tai tare da manzon Allah. Ran nan cikin rana, dama ita shugaban Aisha ita rawaito hadisin wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi, take cewa ita dama tunda ta tashi ta yawa yau Ba ta taɓa ganin ranar da Abubakar bai zo gidansu ba. In dai bai zo da safe ba, to ya zo da maraice. Ka san alaƙar manzon Allah da Abubakar tana da ƙarfi. Ita Aisha ce tun da ta yi wayo kullum sai ta ga Abubakar manzon Allah ya zo gidansu. Wata rana ya zo da rana da safe, wata rana ya zo da maraice. Ran nan ko sai aka gan shi ya zo da rana. Da aka gan shi ya zo da rana sai aka ce ma Abubakar ga manzon Allah nan ya zo. Sai ya ce yanzu da rana, yanzu da rana ya zo. Ya ce to gaskiya ko akwai na manzon Allah ba lokacin zuwa shi ba ne yanzu. To da ya zo sai ya tadda ga Aisha ga Asma'u suna tare da ita cikin ɗaki. To sai ya ce wannan magana ce za mu ta sirri. Saboda haka wannan su ɗan tashi ya ce ai ya Rasulullahi wannan da ai ka san da Aisha ce ba sai an hidi ma kowace ce ba, ma'ana ai da tun Makka ake magana auren. Ma'ana mata shi ce. Wannan ko Asma'u ce. Abin da yasa Allah ya sa aka ƙyale su. Da Aisha ta haita bata zanna ba, ai da waje labarin abin da aka yi. Sai ta zama ita ce mai ɗauko wannan rahoto. Sai ta ɗauko rahoton abin da aka yi ko? To shine sai ya ce yau an mana izini, an man izini in yi hijira. Ya ce kai alhamdulillah, ya ce asuhubati ya Rasulullah. Ya ce za mu tai tare da kai manzon Allah. Ya ce ba da ma za a je. To a nan gidan manzon Allah aka shirya masa guzuri, gidan Sayyidina Abubakar aka shirya shi wannan su Asma'u din da Aisha suka zauna suka shirya ma manzon Allah guzurinsa. A nan da shi da Abubakar aka shirya tagoyin shi, ya ce dama na yi tattalin tagoyi suna nan za mu tafi. Sai na Abubakar ya kira wani cikin yaransa ya ba shi tagoyin, ya ce gaba da su, ya ce da su can bisa hanya su za su kai ƙasa. Da aka haɗu sun hau tagoyi sun nufi can, aka ɓadda su gaba za a je da su wajen kiwo, sai aka tafi da su. Ya kira wani cikin yaran shi ya ce ya ƙoƙari ya je ya riƙa kai masa madara a inda za su je. Suka can suka je kogon Saur suka je suka ɓoye can shi da manzon Allah sallallahu alaihi. Mutanen Makka ba san haka ba, sai daga baya suka fahimci haka. To shi nan gidan manzon Allah aka shirya guzurin, aka shirya komi, daga nan ake kai nonon da za a sha, daga nan shi ya ba da tagoyin da za a je, har ma lokacin da ita Asma'u binti Abubakar tana gyara guzurin, ta sa cikin jikuna ko cikin buhunna, to ta ɗauki guda ta sa cikin buhu guda, ta ɗauki ta nemi abin da za ta ɗaure, sai ba ta samu ba, sai ta ɗauko zananta da ɗamara ta sai ta yage, sai ta ɗaure guzurin manzon Allah da Abubakar ciki. Manzon Allah ya ta burge shi, ya ce saboda wannan hidimar da kika yi, wannan ɗamara ta ke da kika raba biyu kika ɗaure man guzuri, to kin samu ɗamara biyu cikin aljanna. Shi yasa ake ce mata zatin na ɗaƙai ne. Da an tashi sai a ce Asma'u zatin na ɗaƙai ne, ma'abuci ɗamara biyu. Ya ce laqad abdalaki Allahu bi nadaqi ki hazihi na ɗaƙai ne fil jannati. Kaga hidima ita ke sa a samu badan nan ko? Kawai zanan ta keto ta raba biyu ta ɗaure, shikenan ta koma ya aljanna. Laqad abdalaki Allahu bi nadaqiki hazihi na ɗaƙai ne fil jannati. Allah ya baki ɗamara biyu cikin aljanna saboda wannan ɗamara ta ke ɗaya da kika ɗaure mana guzuri. Kaga annabi da Abubakar ta ɗaure mawa, amma shikenan ta samu aljanna. Eh, an ce mata aljanna Asma'u binti Abi Bakar ko?
نعم.
Mahaifi Abdullahi dan Zubairu ko?
نعم.
Ƙwarai da gaske. To ita ta shirya wannan guzuri, kuma sai bayan sun gama aka je aka kai masa mahaifin, bayan sun hita sun tafi, ka san shi mai gida. Shi kullum iyayenmu su ba su son mu kashe kuɗin mu ko da wajen sha'anin Allah ne ba. Ka gane ko? Kana ɗauka kana ba da sai su ta ganin kamar ɓanna ce kake yi ko? Eh, shi mahaifin sai da Abubakar da bawa an tashi sai a wani bawa su Bilalu su Ammaru in an ɗaure su ana masu musiba sai fanshe su, sai baban ya ce to kai da masu ɗan ƙwari ƙwari ka riƙa saye wanda za su ɗan taimaka ma nan gaba. Wanda sai ka riƙa sayan wannan marauna na. Ai masu ɗan ƙwari ƙwari wanda in na gaba wani abu kai ma tashi su maido martani masu maida ma kai ma abin da kai masu ko. Shi ne ce ai baba da ma na ƙarfe ba, ai su ma da nake sayan na ƙarfe bayan nan muke sayan su. Su ma ƙarfe bayan ne. To bayan ya tafi sai shi dama idan shi ya fara duhu, shi mahaifin sai da Abubakar ya shigo gidan, ya tadda ita Asma'u, ya tadda Aisha, ya tadda su da yake an horar da su dama tun da suka tashi sun tashi bisa tarbiyya ta addinin musulunci. Kuma ga hidima ga manzon Allah. Sai ya ce in ji dai da ya tashi tafiya ya ba wasu 'yan kuɗi kuɗi kuɗin ba duka ya kwashe ya tafi da su ba ko? Shi latijan ka gane ko? Yake ce ma su Asma'u. Ita Asma'u sai ta san kuɗin dama ƙarhuna ne. Ita dai ta samu sai 'yan kurarrabai da cikin buhu sai ta sanya.
Ce taɓa nan ka ji lattijo duk ga su nan bai je da ko sisin kwabo ba. Sai dan lalaba ya lalaba ce yawwa ban ce da kuɗin ya kwashe kuma ya tafi. Bayan ya tafi kai shi kuma ya je da yan kuɗin ka gane ko? Da ta lalaba ta lalaba ce yawwa to a dara su tunda bai je da kuɗin ba ai da sauƙi sauƙi. To a suka tafi bai san kuɗi an tafi da komai ba. Su dai sun kwantar mai da hankali shi ne saboda ka a ce an tafi da su kuma hankali shi iya tashi. Amma haka iya sani daga baya ya zo ya musulunta lokacin da aka fito Makka ya yarda da sai da Abubakar, shi sai da Abubakar ma sai da ya bashi. Shi da tijan da ya yi tsawon rai har sai da Abubakar ya bashi. Sannan suka tafi, bayan sun tafi an yi abin da aka yi na nema ba sani ba, sannan aka kai musu tagoyin can inda suka tafi. Wai abin da ake so dai a gane, shi sai da Abubakar dai duk hidimar hijirar duka baki da shi ya ɗauke ta. Shi ya ba da abin hawa, shi ya ba da guziri, da kuɗin shi aka tafi, da nonon shi aka sha aka tafi, kuma da aka je can Madina shi ya sai masallacin inda za a yi masallacin shi ya saya, inda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida shi ya saya. Ka gane ko? Da aka zo wanda aka ce za a ba da wurin suka ce mu ya Rasulullahi mun ba da kyauta wurin da za a yi masallacin, mun ba da kyauta ba sai an ba da kuɗi ba. A ya ce kuɗi na zan biya, da kuɗi na zan biya. Wai abin da zaka gane kuɗin Abubakar su ne kuɗin shi. Ka gane ko? Sai ce ku dai gaya mani in biya da kuɗi na. Shi ba zama zan ba da kuɗi yake ba ko? Sai Abubakar shi ya biya wurin da aka sai masallacin, shi ya biya inda aka yi gidan. Ya kwashe dabara ko? To shi ne da aka yi haka, to an yi wannan hijira bayan ya hita ma sun shiga ma algari, sun shiga tare da Ya hita ya hita ya shafa alƙali biyar ko?
وخرج من الغار مع أبي بكر ليلا.
Ya ce duk mutumin da ya ce Abubakar ba sahabin annabi ba ne. An yi duk maganar da za ka yi ma Abubakar kai mai sunanka mai sabo, amma in ka ce ba sahabin annabi ba ne to ka kafirta. An gane ko? Duk ƙiyayyar ka da shi ka ce mai ko me za ka ce mai to sunanka mai sabo tunda ba abin gaba ne, amma in ka ce ba sahabin annabi ba ne ba to mutum ya kuma kafiri. Dan ba wanda aka ce masa sahabin annabi cikin Qur'ani nassan sarihan sai Abubakar. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
نعم.
Kaman duk ma zagin da zaka yi wa Aisha to kai mata, amma in ka ce wannan magana da aka yi mata to gaskiya ce to mutum ya kafirta. Ƙwarai da gaske akwai masu kuma shiga gaskiya ce har yanzu. Allah shi kiyaye. To mu je. Wa haraja min al-gari ya daga kogon ma Abubakar tare da Abubakar lailan cikin dare.
سار في غير الطريق.
Sai suna tafiya ba bisa hanya ba.
فلما نزل بالجحفة.
Yayin da suka je Juhfa.
بين مكة والمدينة.
Tsakanin Makka da Madina.
وعرف طريق مكة.
Manzon Allah ya gane cewa wannan hanya ce ta Makka.
اشتاق إليها.
Sai ya bege zuwa Makka.
وذكر مولده.
Ya tuna inda aka haife shi Makka.
ومولد أبيه.
Ya tuna mahaifar babansa shine Makka, ya kuma gashi wata larura ta hidda shi. Dama wancan wanda Khadija ta kai shi wurinta, lokacin da aiki ya fara zo manzon Allah yake ganin kamar waraqatu ko? Waraqatu. Sai shi waraqatun ya ce ma manzon Allah ya ce kai da ma ina da ƙarfi lokacin da za a kore ka daga garinku a hidda ka, ya ce da na taimake ka. Sai ya ce a yanzu ni hidda ne za a yi daga garin nan? Ya ce ai sai wannan sai an kore ka. Ya ce ai ba mutumin da zai zo ma mutanen shi da abin da ka zo mai ba sai sun kore shi.
الله أكبر.
To shi manzo Allah sai riƙa ƙoƙarin yadda ake ina nan ina nan da shi.
الله
Amma ce mai ake Muhammadu Amin komai sai shi, komai sai shi, wai nan gaba za a kore shi, mamaki yake yi. To sai gashi kawai an kore shi daga garin da aka haifai, garin da aka yi baban shi.
الله.
Kuma ya zo zai shiga garin su aka hana shi, aka ce ba ka shigowa. Fa nazala alaihi Jibril, sai Jibril ya sauko gare shi.
وقال له.
Yake ya ce wa manzon Allah.
تشتاق إلى بلدك.
Na ga kana bege ne zuwa garinka ko?
ومولدك.
Da mahaifarka.
فقال عليه السلام نعم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, haka nan ne.
فقال جبريل.
Sai Jibril ya ce.
إن الله تعالى يقول.
Hakika Allah madaukakin sarki ya ce a gaya maka.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معادك.
Kaga wanda ya saukan ma da wannan alqur'anin to hakika zai maido kai zuwa mahaifarka, sai ka dawo garin, sai garin ya zama naka.
يعني إلى مكة.
Abin da yake ne zuwa Makka.
ظاهرا عليهم.
Kana mai rinjaya gare su. Sai gashi Makka ta zama hannun manzon Allah, sai wanda manzon Allah ya sa. In ma wani sarki ne ko wani ba sai abin da manzon Allah ya ce a yi maka sannan. Sai gashi yau duk Makka Sun zo gaban manzon Allah ya ce mi kuke zaton zan maku? Suka ce ai ba abin da muke zaton za ka yi mu sai alheri. Ya ce to kai dama ma'abucin alheri ne, ɗan ma'abuta alheri. Suka dinga fadanci. Ya ce to ku je ne maku alheri. Duk suka ji daɗi. Inda cewa za a yi a kashe su ko a ɗaure su ko a yi masu menene, to duk sai a yi masu. Tunda aka waiwaya baya da abin da aka ce su yi aka suka yi sai an rama, kaga za su ba su ji daɗi ba. Sai manzon Allah ya aikata masu alheri.
وسميت البلد معادا.
An ce magari makoma.
لأن شأن الإنسان.
Domin sha'anin mutum ne, al'amarin mutum ne, da al'amarin mutum yake.
أن ينصرف من بلده.
Da zai juya daga gare shi.
ويعود إليها.
Ya koma garin su. Abin da za ka yi in ka je garin ku ko ina ka je, sai ka dawo garin ku. Duk mutum inda za ya duk yadda yake jin daɗi wani wuri, to kuma sai ya ce shi dai gidansu yake so ya koma. Sai ka je Makka da Madina kana jin daɗi, ka ci abin da baka ci, ga Makka ga Madina ga masallaci ga kabarin Annabi ga Ka'aba, amma kuma ka sako ka dawo gidan, so kake sai ka dawo garin.
الله. نعم.
Haka kai ta zulumi kana fushi, sai ka dawo, sai an ɗauko ka an maido ka. Akwai wata tsuntsuwa, kissa ce ko kissa dama in dai tana karanta ko ya take lafiya lau. Tsuntsuwa ce ta zo wurin Annabi Suleiman, ta daɗe kurciya, ta dawo, ta daɗe, ta daɗe, ta daɗe, sai ta ce ko kurciya ko mole-mole cikin tsuntsayen nan. To shine sai ta ce Annabi Suleiman, lalle gida zan tafi. Ke da ke nan gidan annabi, gidan sarki, komi ga nan bata take ci, kina cewa kuma za ki ce gida za ki koma. Sannan dai ta sake cewa dai tana so ta tai gida. Sai Annabi Sulaiman ya ce wai gidan nan naki ya yake ne? Ta ce a ni dai ina so in koma gidan da. Sai ya ce mu je in gan shi, in ga in ya yi inda kike. Sai je ya ga ɗan sheƙa can bisa icce da ɗan wani wuri, sai ta shiga ce, ya ce nan ne gidan? Ce nan ne gidan. Ce kai gida ku Allah sa mai albarka. To tun da Annabi Suleiman ya samu gida albarka sai ga kowa gidansa yake so, ko dajin rugu yake nan kuma ko me yake ci ko me yake samu, to in ya samu dai so yake koma gidansu, in bai koma gida ba hankalin shi bai kwanciya. Saboda haka yasa ba mamaki da manzon Allah ya begen garin su, ya begen gidansu ko tun da nan aka yi iyayensa.
وتقدم.
Ya gabata wannan magana.
أن هذه الآية.
Inda yake cewa ta kaddama can farkon sure da ya ce makiyatun illa innal ladhi farada alayka alqur'ana. Can yayi bayani, to shi yasa yake dan nuna ma cewa ya sake bayanin wancan. Wata kaddama na yi bayani can gaba. Anna hadhihi al-aya, cewa wannan aya
ينبغي قراءتها للمسافر.
ya kamata matafiyi ya karanta ta.
تفاؤلا.
Saboda kyakkyawan fata.
لعوده لوطنه.
Dan dawowa shi ko mashi in za ka yi tafiya. Ka zanna inda kake, daidai inda kake, za ka bar ɗakin ka ko za ka bar gidanka. Ka karanta wannan aya innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'adin. Ka karanta ta ko so uku ko so bakwai ko so 11, in Allah ya yarda daidai inda kana sai Allah mai doka. Ko ajalinka ya abin ga sai Allah ya ma ya ɗaga ma sai ka dawo nan wurin.
الله أكبر.
Saboda haka tana da kyau in mutum zai yi tafiya, bari ma yanzu da ake tafiya ana jin tsoro ko yanzu ko ta za ka yi daga gida ma ai ka gaji ko ba sai tafiya ba tunda sai tafiya ma cikin haɗari ake ko insha Allah. Da anna sha'anul insan inna wala yuqala je ba amma ba
نعم.
wa ma kunta.
وما كنت ترجو أن يلقي إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab ya rasulullahi, wannan Allah ya riƙe manzon Allah ne saboda yi mai baiwa da gwada ni'imar da Allah ya masa. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab ya rasulullahi, baka zan ka kana ƙauna a cikin rayuwarka ba can gaba an yulqa ilayka alkitab, a saukan ma da wannan alqur'ani. Can farko baka zaci za a saukan ma da alqur'ani ba. Wala illa lakin, amma dai ulqiya ilayka, an kawo shi ne gare ka rahmatan min rabbika, saboda rahama ta Ubangijinka. Duk mutum halin da yake ciki yanzu, can baya in ka tambaye bai taba zaton zai zo halin da yake ciki yanzu ba. An gane ko? Wata ni'ima da Allah zai ma ko ta falala da Allah ma, in ilimi ne, to sanda kake matashi baka zaci Allah zai baka ilimin ba. In sarauta ce, sanda kake baka taba zaton, yanzu in ka tambayi gwamnan da ke jihar ko ina yake, to can shekara kamar 10 ko nan bai taba zaton zai zama gwamna ba. Kawai Allah ya kawo shi. In wasu kuɗi ne Allah baka, to cikin ranka baka taba zaton Allah zai baka su ba. A Allah ne ya kawo maka. Saboda haka kullum ana kyakkyawar raja'i wurin Allah. Dan adam bai yanke ƙauna ya ce shi ya ga wani abu wurin wani ya ce shi bai samu.
Wannan yake ƙauna ce ko ni ka gani wani kaza ce kai ahali ne ga Allah zai baka wannan abu. Wa'ancan ma da suka samu, wanda suke da su yanzu, su ma ba su taɓa san za su samu ba. Allah ne ya ba su. Saboda haka shi ko Allah ba abin da bai iya ba. Wa ma kunta ce ni dai yayi yayi har dai ya hidda rai. A ba a hidda rai. Ka gane ko? Shi yayi da za a samu, shi dai ya samu, shi dai ba a san hidda rai. In ka roƙi Allah ba ka jawo ka hidda rai. In ba gare ka ba a samu ga dan uwa. Shi Allah in aka roƙe tijaratu ne lan tabur, ciniki ne wanda ba a faɗuwa. In ka roƙi Allah ba ka samu ba, to wallahi sai ya ba wani naka. Ko cikin jikoki ne kan ne sai Allah ya hiddo wani wanda zai wannan abin da ka roƙa sai ya baka shi. Kai ma dalilin da yasa ba baka ba akwai dalilin da Allah ya sani. Amma da ka ce Allah ba ne, to shi ya baka. Kuma sai ba da wai wannan ta yi zama alheri wurin ka. Ƙwarai da gaske. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka kitab, baka zam kana ƙaunar za ka samu wannan abu illa rahmatan, sai dai rahama ce min rabbika daga Ubangijinka. Ya rasulullahi fala takunanna, kada ka zam zahira mai taimakawa, mu'ina mai taimako lil kafirin ga kafirai. Wannan wal muradu lin nabi, wal hidabu lin nabi, wal muradu bihi ghayru. Amma Allah dama za a yi wanda ke ya zo ya tura kafirci, ya kori kafirci kuma a ga mai taimaka masa ala dinin a bisa addinin su alladhi da auka ilayhi, wanda suke kiran ka daga gare shi. Wai su ce ya zo ya bi addinin su kuma shekara guda su ma su zo su bi nashi. Allah shi a kar ai haka nan ba a haka nan. Wala yasuddannaka.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Allah ya ce wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab illa rahmatan min rabbika. Nan ya yi wani bayani na kima. Yace baka zan kana kaunan baka zaton za a baka wannan aikin ya rasulullahi. Kamar da maji irsalati ilayka. Kamin wannan aikin ya zo wurinka, to ba ka zaton cewa Allah zai kawo shi wurinka an yulqa ilayka alkitab, a saukan ma wannan littafi. Fa in zalu Ko da kake ka san kai annabi ne, to amma dai wannan aikin da aka saukan ma rahama ce ga Ubangiji.
فإنزاله عليك.
Saukar da shi gare ka.
ليس عن ميعاد.
Ba alƙawari ne aka yi da kai ba.
ولا تطلب منك.
Kuma ba nema kai ba.
ومن هنا
Daga daidai nan ne.
قال العلماء.
Malamai suka ce.
أن النبوة ليست ما اكتسبت.
Ita annabtaka. Bata zan abin Bata zan abin tattali ga wani ɗaya ba.
لأحد.
Kai ba kai ta ƙoƙari, kai ta salloli, kai ta salati, kai ta wasu abubuwa, kai ta halwa. Haka ce kana so dai Allah ya wuka annabi, a wannan abu ba yiwa. Ita annabtaka rahama ce ga Allah, baiwa ce. Ko jiya mun yi bayani ba annabtaka ba. Ka zam tare da annabi ma, ka zam sahabin annabi ma, shi ma ba a tattalin shi, rahama Allah ce kawai.
قال في الجوهرة.
Ya faɗa cikin jawharatul tauhid.
ولم تكن نبوة مكتسبة.
Walau raqa fil khairi ala Aqaba.
نعم.
Nubuwatu annabtaka walam takun bata zamba muktasabatin abin tattali. Walau raka da ko da mutum zai hau a ala Aqaba, mafi ɗaukaka tudu fil khairi cikin alheri. Irin alherin duniya ne kana shi to Allah in bai ga dama bai ma aiki. Kuma su annabawan ba wani ƙoƙari suka yi ba, ba wani shiri suka yi ba, suka shirya aka yi masa aikin. A'a, Allah ne kawai ya dibe su da rahama ya musu aikin.
الله.
Mai alburda yana cewa tabarakallahu ma wahayin bi muktasabin wala nabiyyin ala aibin bi muttahami. Ce tsarki ya tabbata ga Allah, Allah baiwa ta annabtaka baiwa ce ta Allah. Annabtaka ba tattalin ta ake ba. Duk ma wani abin da ka sani sai dai Allah ya tashi baka ya sa ka yi wani ƙoƙari sai dan sa ya baka. Amma dai ƙoƙarin mutum ba shi ke kama shi abin ba, Allah ne ke kawowa. Wala yasuddannaka. Wala yasuddannaka an ayatin lahi. Kada su toshe ka ga ayoyin Allah ya manzan Allah. Ma'ana wannan maganganun da suke maka maganganu waɗanda ba su dace ba, suna yi ma magana suna ɗan yin maganganu waɗanda suke damun ka, to kar su hana ka karanta ayoyin Allah. A'a, ka ci gaba. Ba da izu unzilat ilayka, bayan an sabko ta gare ka, ai la tarji ilaihim, kada ka koma wurin su fi zalika cikin wannan wada'un nasa, kai dai ka kira mutane ila rabbika, ya zuwa Ubangijinka ya rasulullahi, bi tauhidi da ɗayyan tashi wa ibadatihi da bautarsa. Wala takunanna, kada ka zama mina mushrikina daga waɗanda suke tara bauta Allah da wani. Wannan ana magana ne da shi manzon Allah, saboda shi in Allah zai magana ai shi ya sauka ma alqur'ani, shi za a yi magana a kansa. Amma in bai cin haka ai manzon Allah dama shi ke hana mushrikanci, ba shi zai yi ba. Bi tauhidi da tauhidinsa. Bi anati, kada ka taimake su ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wala tad'u.
نعم. ولا تدع مع.
لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
Wala ta kar ka bauta ma ilahan ahara, wani Ubangiji wani ma'allahi tare da Allah ya Rasulullahi. La ilaha illa hu, ba wani Allah sai Allah. Kullu shay'in haliku, duk wani abin da ka gani halakakke ne, babu ne, illa wajen sai zatin Allah shi kadai ke akwai. Illa ya shi kadai. Ba ya haliku ba aka ce da fi'ili ma ko haliku ya babu shi ne, illa wajen sai zatin Allah. Lahu hukunci gare shi yake alqada'un nafi, hukunci mai zartuwa na Allah ne, wa ilaihi turja'una, gare shi ake mai da kowa. Da yake ta kulle shay'in halikun, kowane abu halakakke ne, illa sai Allah shi kadai ke tabbatacce. Da wasu baitoci da yanan na mu'arifa ya kamata mu dan duba su kan lokaci ne. Da yake ta kulle shay'in halikun
أي كل ما سوى الله تعالى.
A yake ta wala tad'u min dunillahi, kada ka bauta ma wani in ba Allah ba. Ta abudu ashara bi zalika, yayi nuni da wannan.
إلى أن المراد بالدعاء
Wai abin da ake nufi da addu'a shine ibada.
العبادة. وحينئذ فليس في الآية دليل
Yayin nan ba cikin wannan aya ba wani dalili
على ما زعمه الخوارج
abin da hawarijawa ke rayawa
من أن الطلب من الغير حيا أو ميتا شرك.
cewa wai neman wani abu daga wani mutum ko mai rai ko matacce shirka ne.
فإنه جهل.
Wannan jahilci ne mara kabin wanda yake mahayayi, wani ya ji ya gaya ma wani, wani ya gaya ma wani. A neman abu wurin mutum ko mai rai ko matacce ba shirka ba ne.
لأن سؤال الغير من حيث إجراء الله النفع
Domin tambayar wani cewa dai Allah ya gudanar da amfani wajensa ko cuta ta wajensa a bisa hannunsa
أو الضر على يده قد يكون واجبا.
Ai wajibi ma ne, ai ba yadda za a yi sai ka rubuta takarda, muna neman kaza wurin wane, muna neman kaza da Allah a taimake mu da shi, sai a ce ka yi shirka.
لأنه من التمسك بالأسباب.
Domin ai wannan yana daga riko da asbabu.
ولا ينكر الأسباب إلا جهود
Ba mai musun dalili ko sai mai musu ko jahili.
أو جهول.
Ya ce kulli shay, kowane abu halikun halakakke ne, babu shi, babu shi ne illa da sai zatin Allah.
إلا وجهه. كل ما سوى الله تعالى
Abin da ba Allah ba
قابل للهلاك.
yana karɓa ne da rasuwa, watan za ka zan baka gan shi ba.
وجائز عليه.
Kuma ya halitta in ka gan shi ka zan baka gan shi ba.
لأن وجوده
Domin samuwar shi
ليس ذاتيا له.
ba shi ke da zatin shi ba, a wani abu ya samar da shi, shi yasa ka gan shi. To wanda ya samar da shi ne shi kaɗai ke tabbatacce.
قال بعض العارفين:
Wani daga sashen arifai ya faɗa ya ce:
الله قل وذر الوجود وما هوى.
In kunta murtadan buluga kamali.
نعم، الله قل.
Kul Allahu, ka ce Allah kawai, wa zal wujuda, ka bar samuwa, wa ma hawa, da duk abin da ka gani cikin samuwa ka ƙyale shi. In kunta murtada, in kai zan kana nufin buluga kamali, isa ga cika, to Allah kawai, kulillah summa zarhum fi hawrihim yal'abu.
إن كنت مرتادا. نعم.
Allah kadai.
فالكل دون الله إن حققته عدم على التفصيل والإجمال.
Wal kullu, dukkan komi ka gani, dunan lahi, in ba Allah ba, in ka tabbatar da shi adamun babu ne fa.
إن حققته على التفصيل والإجمال.
A bisa rarrabe-rarrabe ɗaya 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 wal ijmali da duka baki ɗaya.
ما لا
Ɗaya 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 tafsir. Dunkule kuma baki ɗaya, to da dunkulen da rarraben duk babu ne, Allah kaɗai ke saman ne.
الله أكبر. من لا وجود لذاته من ذاته فوجوده لولاه أين محال.
Shine shi tafsilan al-ahad kenan. Ijmalan ko alwahid, tafsilan al-ahad, ahadiyya da wahidiyya. To duk dai tafsilan da ijmalan duk dai shi kaɗai ne, shine alwahid, shine al-ahad.
نعم. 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 من لا وجود لذاته من ذاته.
Wa wujuduhu lawlahu aina muhali.
نعم.
Man la wujuda li zati, wanda bai da samuwa da zatin shi, ba shi ya samar da kanshi ba daga zatin shi.
من ذاته.
To ai samuwar shi laulahu baicin Allah ai ainihin koruwa ne.
ووجوده أين محال.
Yanzu da ba duniya to da ba Najeriya, da ba Najeriya to da ba Katsina, da ba Katsina to da ba wannan wurin. To ashe samuwar duniya shi yasa aka samar da Najeriya duka baki ɗaya. To ashe dai samuwar Allah ita ce samuwar komai kenan duka baki ɗaya.
نعم.
Inda ba Allah to da ba komai duka baki ɗaya.
الله أكبر.
Ita ma babu da babu ita.
نعم.
Ai sai akwai ake gane babu ko? Kwarai da gaske.
والعارفون فنوا به لم يشهدوا شيئا سوى المتكبر المتعالي.
Su arifai fano sun yi fana'i bihi da Allah, lam yashhadu.
نعم.
Shay'an ba su ganin komi su wal mutakabbiru, sai dai mai girma al muta'ali maɗaukaki.
ورأوا سواه على الحقيقة هالكا بالحال والماضي والاستقبال.
Hali wal mali suka ga siwa wani Allah halikun babu ne alal haqiqa da bisa haqiqa.
بالحال والماضي والاستقبال.
Yanzu da abin da ya wuce da nan gaba.
نعم.
Wa inna al-marada bil halaki, abin da ake nufi da halaka
الانقدام
wai rasuwa babu shi ga ai yanzu babu kawai shi ne.
بالفعل. ويستثنى منه ثمانية أشياء.
An togace wasu abubuwa guda bakwai da aka ce kullu shay'in halikun illa wajhahu, na zama Suyudi ya tsara su cikin faɗarsa.
في قوله: ثمانية حكم البقاء يؤمها
Min al-khalqi wal baquna fi hayyiz al-adami
هي العرش والكرسي ونار وجنة.
ajabun wa arwahun kadallahu wal qalam.
نعم. ثمانية
Duk abubuwa takwas.
حكم البقاء يؤم.
Hukuncin wanzuwa, amma ba baka'i tare da Allah ba. Shi wannan magana ta gama, an gama. Wai ana nihin ko da aka ce mutane za su mutu, za su halaka, za su zamba kowa, to su wannan abubuwan ko da Allah ke cewa limanin mulku yawma lillahi wahid al-qahar, to su wannan abubuwan ana iya ganin akwai su.
نعم.
Ya ummu wa min al-halqi daga halitta wal baquna, amma sauran fi hayyizul adam suna cikin tsarin rasuwa.
هي العرش
Shine al'arshi, shi yana nan.
والكرسي ونار وجنة وعجب.
Kursi yana nan. Wuta tana nan. Aljanna na nan. Ƙashin ƙerere shi ma yana nan, wani ƙashi ne wanda ake rakaba halitta da shi yana nan wurin kugun mutum, kowa shi ko da komai ya lalace shi yana nan.
وأرواح.
Arwahu ma suna nan, duk arwahu suna nan. Shi ruhi ba mace shi ake ba, jikin ake rabawa da ruhin. An ka raba jiki da ruhi, an kai ruhin can inda yake, ko fi illiyina ko fi sijjina. Kalla na kitaba labarin lafi illiyina, kalla na kitabul fujeri lafi sijjina. To duk da aka kai ruhin mutum yana nan. Kazan lahu, haka nan lahu shi ma yana nan, wal qalam, alqalami shi ma yana nan.
نعم، وهو معنى قول الله.
Za mu kwana. Da fatan Allah shi taimake mu, Allah ya biya mana bukatun mu, Allah shi ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya.
نعم. آمين. آمين.
Malam Ibrahim, Allah ya ba shi lafiya.
آمين.
Allah ya
آمين. Salati goma ga
Ya ce akwai tambaya. Bismillah.
Assalamu alaikum. Wannan bawan Allah yana tambayar cewa bashi da gwamnati ke ciwowa, idan an je an koma ga Allah, wannan bashi shin mu 'yan ƙasa mu za mu biya shi ko shi shugaban zai biya? Bashi wanda gwamnati ke ciwo ma ƙasa. Yake tambaya wa zai biya shi, mu ko gwamnati?
Ai ba kai ka ciwo ba, bashi ne gwamnati ta ciwo, ba za a tambaye ka ba a gani na, amma dai ban sani ba. Amma dai sai an je lahira a gani. Amma dai bashin da gwamnati ke ciwowa, to ai ba da sunan ka ita ta ciwo, bai mali ta ciwo, ba da sunan dai ƙasa ta ciwo, ba da sunan ɗan ƙasa ba. Saboda ka bashi dai tsakanin bashin da ake tambayar mutum wanda ya ci alakansa shine ake tambayar sa. Amma bashin gwamnati ko dai ana ta cewa, ana ta cewa shi yake gurin ka aje lahira ya wai kila za a tambaye. A su dai wanda suka ciwo kila za a tambaye su ko? Amma dai wanda aka ci ma tunda ba shi ya ciwo ba, ai ba abin da Allah zai azama sai wanda ya dora ma da kanshi. Wannan ko wani dora ma, amma dai su wanda suka ciwo din suna da magana. In dai ba a tafi da shi ta hanya mai kyau ba, aka ci wasu suka rabe, to su shirya ansa tambaya lahira ƙwarai da gaske. Allah shi kiyaye mu.
Salati goma goma ga annabi.